أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Madinawa TV, a cikin wannan shiri da muke kawo muku mai suna Al-Muhadarat, wanda muka yi wannan shiri take da nasiha zuwa ga Tijjanawa kuma 'yan faira. Hakika a wancan sati wato mun kawo muku shiri kashi na farko, inda muka zo muku da babban bakonmu Saidi Sharif Muhammad Saidi Sharif Ɗanlami Mai Kwano, inda ya ja hankalinmu akan abubuwa da yawa da suka shafi wannan ɗariƙa tamu. To wannan karan ma masu kallonmu da sauraronmu mun ƙara dawo muku da Sharif, inda za mu ɗora akan inda ya tsaya. Hakika yau tattaunawar mu mai fa'ida ce kuma tana da matuƙar muhimmanci ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, 'yan fairar Shehu Ibrahim Abdullahi anhu. A yau maudu'inmu zai tafi ne akan cewa wato idan ya zama nan ni ina son in shiga ɗariƙa, to ya za a yi in shiga da ɗan ɗariƙa? A kuma gurin wa ya kamata in karɓi ɗariƙa? Sannan in na karɓi ɗariƙa, waye kuma muridi, waye shehi, waye kamata a ba mu ɗariƙa? Insha Allahu in kun biyo mu za ku ji Saidi Sharif da cikakken jawabi akan wannan wato mawdu'ai da na tattauna muku. Da farko Saidi Sharif, kaiwa masu kallon mu a sallama.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To ka ji shimfiɗar da na gabatar akan maudu'in da ka gabatar wancan sati.
Maulana Sharif.
Hakika mutane sun ji daɗin abin da aka gabatar kuma sun sami ƙarin fahimta kan lamarin ɗariƙa.
Alhamdulillah.
To yanzu Sharif, ni ne nake so in shiga ɗariƙa. Ni musulmi ne ko ba musulmi, misali nake son in shiga ɗariƙa. To ya zan yi?
To, assalamu alaikum dai mun gabatar da salama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadrihi wa qidaril azim. Maulana Sharif, kamar yadda ka tambaya, tambayar taka ta zama tana da baki biyu. Mutum ne zai shiga ɗariƙa, musulmi ko ba musulmi ba. To ya inganta ma ba musulmi ba? Kuma musulmi ne zai shiga? Kuma a hannun wa ya kamata ya karɓi ɗariƙa? Kuma ya shi zai kasance tukunma? Ya zai zama muridi? Duk wannan tambayoyin suna a jere. To lokacin ba zai ba mu sai dai mu ɗan taɓa abin da ya samu. Kuma kamar da ka gabatar, wannan gidan talabijin namu mai albarka zai ta kawo mana manya-manyan malamai, shehunai, mukaddamai, khalifofi a ciki. Wannan mu gabatarwa ne namu na 'yan yara yara aka soma, domin za a soma hawa matakala ana daga ɗaya ne zuwa biyu, uku zuwa 10. To mu ne mataka ta farko ƙanana. So alhamdulillah, ni almajiri ne ba malami bane, kuma na so zama muridin ma tukun. To don haka kuma 'yan uwa kasu ce kayan son kai kana ta kawo shari'a, amma da ayi halin muna so mu buɗe ne mu soma sauran shehunan mu kuma mu taji kuma Allah saka alkhairi. To shi alhamdulillah, ita ɗariƙar Shehu Tijani kamar da dai duniya ta san ɗariƙa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗariƙar Shehu Tijani ana ba wanda ba musulmi ba.
Kuma To dalili?
yi shi da farko ai. Yawwa, dalili ai ɗariƙar ce za ta sa kuma zama musulmi. Duk mutum da ba musulmi ba, ai kaga san manzon Allah ne ya jawo da ke su shiga ɗariƙar. Domin ɗariƙar nan ai abin da ke cikin musulunci su ne kawai an yi takhasisin wani abu ne, wani izini daban saɓanin wanda muka sani da. Domin idan muka manta ba, duba ga wannan da hujja da wannan, akwai wani mutum da ya zo wajen manzon Allah kafin shiga musulunci, ya ce ya Rasulullah, ina son shiga musulunci, amma abubuwan musulunci ne yayi tsauri, ni ina shan giya, ina neman mata, ina kaza, ina lissafa manzo Allah haka ne ko? Sai manzo Allah ce to ina so kamun ka amun alƙawari zaka daina abu ɗaya, zan baka musulunci. Me ya ce? Ƙarya. To wannan da manzo Allah kaga kenan annabi ya yarda je duk abin da yayin a zahiri. So annabi ya san mutukar ya shiga gina ƙarya zai
zai aka da ƙarya to an gama.
To wannan shine abin da Shehu Umar Futi ya faɗa cikin Rimahu, awwal qadamin yar'ahul muridu as-sidq. Shi kaga wancan kenan, kare ƙarya, to ashe ya gaskiya.
Eh, gaskiya.
To ashe za a ba wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba idan ya zo shi na son shiga ɗariƙar Shehu Tijani, ashe musulunci yake so shiga.
Shikenan.
Za a ba shi.
Kenan ina fahimce ka Sharif.
Eh.
Idan wanda ba musulmi ba ya zo ya ce yana son ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani, halal ne a bashi?
Na. Halal da a bashi, domin za a bashi ai abin da suke ciki na farko.
Hailala ce?
Istighfari har na sata Kuma lallan nan an san ta da an san kaidata.
Shikenan.
To da mun da ya zo haka zai sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ai an gama. Za a ga masa sharaɗai da a cikin sharaɗan ta muka zo za a ji ga da hadda kiyaye sana da sauransu da ka'idoji zai bi. Ka kenan za a bashi. Domin ba zai zo yana so ba sai ya yi da musulunci, yana son musulunci ko da ba musulmi ne. Domin akwai mutumin da ya karɓi musulunci a ranar, ya shiga ɗariƙa a ranar, kuma ya wusuli a ranar.
Kuma
Ka duba kuna kiriya Shehu Ibrahim ai ya tafiya wani gari, da ya je garin ya ce ya tarar da mutanen garin ba musulmi ba ne. Shehu Aliyu sai Hassan sama ya kawo isa su cewa wajen mutum 3,000 ne ko 2,000, al'ayyar ne zuwa 4,000. Na ji malamai da yawa sun yi maganganu aka ƙasar tarihi yana sassaɓawa. Da ya zo garin shi ma na cewa fa qultu la ilaha illallah, ko a ƙarshe ki cewa fa qala hal majusu wal kufaru kaza kaza da sauransu. To take suka karɓi musulunci kuma suka shiga ɗariƙa suka usuli da yawansu a tarihi. Isa ce mai tso ba kan ta miki ba saboda lokaci.
To yanzu kuma mun ji cewa za a iya ba ma wanda ko ba musulmi ba. To musulmi, yanzu ina son in shiga ɗariƙa ta Shehu Tijjani.
To sharaɗin shi ɗariƙa Shehu Tijjani a cikin sharaɗanta ma da suke guda 23, sharaɗin farko shine a samu wanda yake da izini sahihi daga wanda ya ba shi izini zuwa ga Shehu Tijjani.
Wato Sharif, abinda nake son ka ƙara jawabi. Shin ni da nake son in shiga ɗariƙa, zaɓin neman shehin da zan karɓa gurinsa yana hannuna ko a'a duk wanda na je na gani kawai sai in yi?
A baya hannunka. Ai ɗariƙa ba harka ce ta wasa ba. Ai promotion ne, mutum ya shiga musulunci yana da muƙamul islam kuma ita muƙamul imanin muƙamul ihsan. Ai yana da ƙa'idoji. In baka manta ba a cikin hadisin sai na Umaru baya bayanin zuwan mala'ika Jibril wanda a gurguje ya tambayi manzon abubuwan hawa, ai ka sa da martabobi da yawa. Da aka zaɓi mutum ya ce wai ko a hannun waya ga dama zai shiga, a'a, akwai sharaɗin shehi wanda sai ya tattara wannan martabobin tukun za ka ɗari a hannunsa. Akwai sharaɗin shehi sai ya tattara wannan martabobin za ka karɓa azkar tarbiyya ta hannunsa. Dan da yawa akwai inda za ka karɓi ɗariƙa, shi shehin da ya baka ɗariƙa bai kai matsayin ya baka azkar tarbiyya ba, sai ya ɗauke ka kuma ya kai ka wajen da zai baka azkar tarbiyya. Ko kuma kai da kanka ka tafi wani gari, ka tafi wata ƙasa, ko kuma a garin sai ka ga wane yana ba da tarbiyya kuma ya cika sharaɗan da aka faɗa ɗin nan, to sai ka je wajen su kuma ka miƙa musu ka karɓi azkar tarbiyyati. Ba lalle wanda ya baka ɗariƙa shi zai baka azkar tarbiyyati ba. Da ana samu shi wannan suna da martabobi a ciki. Akwai mutumin da za a ba shi izinin ɗariƙa ya ba wa mutum 10 ko 20 ko ya ba kowa, amma ba zai ƙaddamar ba. Zai ba ɗariƙa amma ba zai ƙaddamar ba.
Ba zai iya ƙaddamar da wani shi kuma ya bayar da ɗariƙa ba, saboda bai iya sanin mizanan wal Allah da za a ƙaddamar
Ba zai ba. Yawwa, tunda ai kaga shi Ibrahim ta yi wa ilmin murabbiyan khabira. Shi mai khabiri, shi khabiri wanda yake ya san ilimin zahiri, ya san na baɗini, kuma ya gogayya, ya yi abun practical, ya yi shi ya goge, ba kawai karantawa ba. Yanzu mutum ya karanta yadda ake operation, kawai sai je operation?
Ba zai yi ba.
Sai ya zo ya practical, an koya masa yadda yake nan ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To saboda haka siyasa malamin da ai kaga cikin Kashful Libas shafi na 145, Malama Shehu Ibrahim ya faɗi sharɗin zama shehi, ya ce ilmun sahihun wa zawqun sarihun wa himmatun aliyatun wa halatun maradiyatun wa basiratun nafizatun. Wannan kowanne martabobi masu yawa. Idan muka ɗauki ilimin sahihun kawai, wajibi ne sai ya san ilimin shari'a, ya san kabili in ji Hausa, ya san ba'adi, ya san da ake kulla.
Wato nan Sharif nake son ma in yi ma tambaya. Shin kungurumin wanda bai san duka waɗannan karatu na diraya ba ya kamata ya zama shehi?
Ai har abada ba zai yi ba. Ai baka ji abin da Imamu Malik ya faɗa, Imam Malik ya faɗa ko Shehu Junaid ne?
Imam Malik.
Imam Malik man tafaqa wala ma tasawwafa ko To saboda haka ai in babu wancan ilimin wannan ai ba zai yi ba.
Fa. Haka.
Ai ba zai yi ba. Ya za ka shiga cikin kogi babu jirgin ruwa, baka iya ruwa ba? Ai ba zai yi ba. Sai mutumin da ya san ilimi na diraya, ya san duk wannan fannonin daidai gwargwado. A sharɗi ma wasu ake sai ya kama. Na ga wani tafi an ce mutum baya zama shehi sai yana da ilimi 1000. Aka ta bayan ilimin gasu gasu gasu.
Shehin talqini.
Eh, talqini ma sai da ilimi 1000.
Wato Sharif, mutane ma ba su san nauyin talqinin nan ba.
La ila, ai hadari ne.
Ba a san wato hukuncin amanar Allah da take cikin talqinin.
Albashirinka, Ibn al-Hajar al-Asqalani ya rawaito ruwa daga Ahmad. Na ga Kashful Libas Ibrahim ya kawo wannan ruwaya. Akwai Abu Ya'la, Abu Ya'la bin Shaddad. Abu Ya'la Ya ce wata suna zo da manzo Allah. Ina su kayan magana ilimin talqini ba kowa ne Ismail ba.
Na'am. Eh.
Ka duba matsayin manzo Allah, ka duba matsayin sabon manzo Allah, ka duba matsayin Sayyidina Ali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma manzo Allah ba ce ai musu hal min na ajnabiyun, akwai wani bako ne suka ce a babu, ma'ana nufin ba wani halitta, ku rufe ƙofa.
La ilaha illallah.
Suka kulle ƙofa.
La ilaha.
Ya laƙana musu wannan, ya ce su rufe idonsu.
Ko rufe idansa. Haka za.
Sau uku ya faɗa suka faɗa.
Haka za.
Ya ce ya gode wa Allah da ya aiko shi da wannan kalma, ya masa alƙawari da wannan, duk wanda ya faɗe ta zai shiga aljanna, kuma Allah ba sa alƙawari. Wannan kalma muna so san ba irin wacce kalma za mu zo kuma ga da izini ne. Wannan kalma da Annabi faɗa musu yanzu, la ilaha illallah ɗin nan, ba fa irin ta farko bace.
Ba irin waccan ba ce.
Irin ta ce a rubuce, amma martabar ta ba irin ta ɗaya bace, ba irin ɗaya ba ne.
Eh, da faɗi, amma darajar ta? Nan.
Ai ka san ka ɗauki hadisin da manzo ya magana cewa qul huwallahu ƙafa ɗaya sulusun Qur'ani ce, uku ta ɗauki Qur'ani.
Haka.
To ta farkon da take cikin Qur'ani har da ita ba wannan ta bin talinka, domin ka ɗauke ta farkon da take ciki juz'i ne.
Hadda ita. Ƙur'anin bai cika ba. Haka za.
To kaga ashe wannan ba ita ce waccan ba, kuma ita ce, eh, amma ba ita bace.
Ba ita ce waccan ba. Waccan izinin ta daban. Ita ce, amma tun da aka ɗauke ta manzo Allah ya mata wani izini, to shikenan.
To ba ita bace.
Subhanallah.
Da kar ka ɗauka ce wai ai ɗariƙa ana salati a ko'ina, annabi ya ce ai salati, Allah ya faɗa Qur'ani, kuma zikiri da sauransu. A'a, eh, a'a. Yadda ga ɗan shege ɗan halal ba za ka bambance su ba.
Haka, haka, haka.
Aiki ɗaya aka same su, bambanci mai izini, a masa izini, wannan sharadin da aka mana izini.
Haka, haka. Sharadi, haka. Haka, haka, haka.
To don haka suna da abubuwa da bambanci, za mu zo kan maganar izini. Don haka shi shehi sai ya tattara duk wani abu. Ai kaga manzala abubuwa da ya tattara, muridin ba irin na manzala ya ga abin suka tattara.
Ya tattara ƙwarai.
Ka duba matsayin Sayyidina Ali da martabarsa da abin da ya kai da irin ilimin da Allah ba shine babu madinatul ilmi na manzon Allah. Amma zuwa ya ce manzon Allah ina so ka lallabtar da ni da wani abin da zan yi wanda yake mafici. Manzon ce masa la ilaha illallah. Ta da kowa sun tare Rasulullahi. Ya ce izo.
Haka.
Manzon ce rufe idanka. Manzon ya faɗa sau uku da ƙarfi. Baya faɗa ce kai ma ka faɗa sau uku, ce shiga na maka izini. Kaga akwai bambanci.
Wato Sharif, shi kansa fatalƙinin nan Sharif ana kwaɓa.
Kwaɓoɓi kai, ai kwaɓoɓi ake shari.
Ba a ma sanya ake yin sa ba Sharif.
A'a, kawai mutum ka na ba ku ɗariƙa. Kawai sau ɗariƙar kawai abin da ce. Ko musulunci ba shari. Shi ne shugaban komai, ka duba in za ka karɓe shi ba. Sai mutum ya zo sai an gama sharaɗai.
Haka.
Bayan ma idan yana wani addini sai an ce to bayan ka ce la ilaha ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka da in an isa abdullahi wa kalimatu alqaida mana mutum.
Subhanallah.
Sai ka an yi da ka ajiye wancan abu. Sai an gaya maka to za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka duk sai an gaya maka. Amma kawai lokacin ko na ba ka ɗariƙa haka kawai, a'a. Shi ɗariƙa daban.
To Sharif, saboda lokaci, gashi mun kwararo zantuka.
Ina mu shari. Abun yana da yawa shari.
Eh, in na fahimce ka, ni a matsayina da nake son in shiga ɗariƙa, ni zan nemi shehin da ya cika wa'ancan sharaɗin.
Na. Madalla, ba shi zai nemo ka ba.
Ba shi zai nemo ni ba.
A ba shi zai nemo ka ba. Kawai kwa zo alma, a'a. Ai ba zai yi ba. A ɗariƙa ba talata ake ba. Ai abin shi ya ce mai korowa na arziki yana koro wasu mutane zuwa gare mu. Mai korewa kuma yana korewa, don ba mai zuwa sai mai arziki. Ba mai zuwa sai mai arziki. Saboda haka sai mai arziki ne zai zo wajen almajirin Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani. Saboda haka Sharif ba shi ne zai ga zo baka ɗariƙa ba. A'a, yana daga cikin sharɗanta ma da na gani shugabanni suna idan ka zo ka ci za baka ɗariƙa sai an jarraba ka daga sai kake yi.
Haka za, haka za, haka za, haka za, haka za.
Dan ina dan ina zaune ba zan manta ba, wata Maulana Shehu Abdulrazak an mutumin Nijar na kusa. A gaba na wani zo zai karɓi ɗariƙa Shehu Tijjani, ce masa za ka karɓa, eh, da gaske ka shirya, eh, sai ta kaje sai gobe ka dawo. Haka za ka shi wannan suke. Sai a ce je ka a kore ka, sai ka yi zuwa goma a baka ba.
Haka, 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 haka.
Wai ana so aka da gaske kake yi.
Haka da gaske kake.
Saboda cikin sharɗanta fa akwai in ka karɓa akwai dawwama a ciki. Akwai kuma rashin wasa da ita. Yana cikin sharɗanta shari'a. Saboda haka muridi shine in abin ya bisge shi yadda yana so ya gamsu, shi da kansa zai duba a wajen wa cancanta jiyan karɓa mai wannan sifofin. Shi yasa ake so mutum ya yi ilimin abun kafin. A da haka Allah ce fa'arifu ni qabla an ta'rifu.
Haka za.
Ya za ka shiga mu abu baka san shi ba. Wallahi abun kunya, abun takaici, mafi yawancin mutane da suke karanta ɗariƙa samari ɗariƙin ba.
Wallahi ba su sani ba Sharif.
Kawai shiga ake. Kamar da mutane suka tashi suka waye gari kawai mun suna musulunci an bar addini, mutum za ka tafi da girmansa bai san yadda wankan jaraba yake ba.
Wallahi ba su sani ba.
Ka tsaye da mutum ya ga maka farallan sallah bai sani ba. Farallan alwala bai sani ba. Duk wani abu bai san shi ba kuma yana musulmi.
Na taɓa yin wata tambaya ran nan a shafi na.
Na.
Na ce fiƙihun ɗariƙar Tijjaniya guda nawa ne? Sai wani ya ce mun uku.
Da kyau.
Kuma na san yana bayarwa.
To kai. Inna lillahi.
Ba a shan taba, Ba a haɗa ta da wani, ba a ziyartar wani wali kawai iya.
La ilaha. To ai magana to Sharif, ai na taɓa ga maka a wancan shirin, duk mutum da ya ce maka ɗaya, huɗu, bakwai, takwas, bai san ƙirge ba.
To wannan kaga bai ma kama hanya ba.
Yiwa a cikin shaɗanta ma da aka kawo guda 23 ba ma maganar shan taba.
To.
Shehi ɗaya ne a cikin wanda Shehu Tijjani ba su izini aka samu a shi izininsa cewa kare ba mai shan taba, shi kaɗai ne ba.
Shi kaɗai ne.
Amma a shaɗanta guda 23 ba maganar shan taba.
Haka za a.
Abin da aka ce a ba ba musulmi ba.
Subhanallah.
Sau kaga bai sani ba. To a mutum zai aiki da bai sani ba, ya halaka ya halakar.
To Sharif, yanzu na shiga ɗariƙa.
Alhamdulillah.
Ko na nemi wato shehin da ya cika waɗancan sharuɗa.
Na ɗariƙa ko kuma na tarbiyya?
Ka ce eh, a'a, na ɗariƙa.
Na ɗariƙa. To alhamdulillah.
Yawwa, ai ba mu zo maganar tarbiyya ba.
To mu je na ɗariƙa.
Eh, shehin da ya kamata in karɓi ɗariƙa a gurinsa shine wa ma ka ce mana?
Na'am, shi ne wanda yake wani karanta maka wancan.
Na'am.
Mai ilimin sahihun, mai kuma zauƙun sarih, mai kuma halatu mardiya, da kuma abin nan basiratu nafisatu.
To alhamdulillah, da Hausa ka ce sai mai ilimi.
Sai da ilimi, gaskiya ne. Ilimin nan kun guda biyu. Ilimin zahiri da ilimin baɗini.
Ciki da waje.
Ya ƙoshi da duk tambayar da ka zo ka masa, aksarin tambayar da za ka yi masa akan sallah ko azumi ko zakka ko kaza ko kaza ko kaza, zai ce ma kaza ne. Maza ba kaza ta ce kaza, maza ba kaza, ya san wannan. Shi ya cancanta ɗaya kenan. Sannan ilimin haƙiƙa, ilimin baɗini kenan, ya san yadda ake domin albishin ka shirin.
Na'am.
Shehi ne za ka zo masa wanda ya kai wannan matsayin. Idan ka zo masa, don akwai waridi, waridodi kashi-kashi. Akwai waridi rabbani, akwai laurani, akwai malaki, akwai shaɗani.
Akwai shi.
Da ka zo kana faɗa mafarki za ka yi, ya ce maka mafarki ba gaskiya wani haɗari ne, shaɗani ne.
La ilaha illallah.
Kai kana ganin ka ga kaza kana burge da ya ce kai kiyaye kanka, wani haɗari ne.
Eh. La ilaha.
Sai ka mafarki kana jin tsoro, zai ce maka wani da kyau.
La ilaha.
To shi ne zai riƙa seta ka, shi ya san yadda zai seta ka.
Wanda ya san baɗini da zahiri.
Ya san yawwa, ya san hanyar, ya yawwa, duk irin gudun da ake direba a cikin dare da ya zo kwana kaza, ya san kwana ta mace, ya san ta hagu, ya san akwai rami a nan, rami da zurfi, ko zai iya shiga ko ba zai shiga ko zai rage, ya san duk, ya san wannan hanyar.
Kuma ya san rumuzat nasu. Kuma ya san iyakoki.
Duk wata iyaka ya santa, ba a shiga nan.
Kaman Shehu Ibrahim ya ce wa zakahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalu lil jinsi, sai ya ce me wa ma waladar rahmanu.
Radiyallahu ta'ala wa ta'ala Allah saka mana alkhairi. Kaga ya san za a shiga, sai ya to ba ga maka ka ɗauka dan Allah ne.
An zo kuri sai ya ce wa ma waladar Rahman. Fa hawa sai ya yi amfani da Ubaidu ma a gaban Allah.
Ba ba Abdu ba, ba Abdu ba.
Eh,
Kamar yadda muka magana gaban manzo Allah ba tawaru dole ne.
ba, eh, ba a yi.
To a nan gaban Allah Ubaidu ne.
Ubaidu ya ce
Wadan bawan Allah.
har wani yake ya ce ai Allah ne na.
Ganin bai jirkita ba. A ai Allah ne nan.
Eh, ai kuma kowa babu ne.
Gaskiya ne.
Subhanallah.
To saboda haka sai an tsara wani sharɗan sharif akwai sai to zauki kuma sharif magana ta da ƙarfi.
Sai zauki kuma.
Zauki sai aka ce zauki salimi ake so. A wajen wannan zaukin ne za a fahimci irin tafiyarsa. Kana ce masa misali, bar baka misali ba ɗaya. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ta fi duniya da abin da ke cikin duniya. To shin ta fi Ka'aba?
Tofa.
Ta fi Alƙur'ani?
Tofa.
Ta fi manzon Allah?
Tofa.
Ta fi sabon annabi?
Tafi Riyadh inda manzo Allah yake kwance?
To ana gaya ba zaukin ka ba nan zai dosa ba, zai doshi inda ake so ka je ne direct.
Inda abin yake haka.
Idan ka harba fitilar za ta hango inda ake so nan da nan, ba ta tafi kawai fara ci a to haka kenan ashe raka alfajir ma ta fi Ka'aba, ta fi annabi ma, kuma annabi ne ya faɗa.
Na'am. Na'am. Wato misali kamar in ce ba wanda ya kai Annabi Muhammadu, ka san ba Allah a ciki.
Sai babu ba ka san Allah ya saka mai alheri. Kaga zaukin ka ya san babu Allah.
Ba Allah a ciki.
Da ka ce manzo Allah shine komai, dan shi Allah ya komai, ba farji amma ba Allah ce.
Eh, eh, eh. Yawwa.
Kaga zaukin ka ana faɗa cewa amma ne bai gano ko ta ga ai ka ce masa hadda Allah, ka ce ai ya fi Allah ba. A'a, manzo Allah bawan Allah ne, bawan Allah ne.
Na'am. Na'am. Haka za, haka za.
Da mun ce Shehu Ibrahim shine khalifa manzo Allah, sai ka ce ai an ce ya fi Shehu Tijjani ma.
Eh.
A'a, almajirin almajirin Shehu Tijjani ne.
Kai ne dai baka riska ba. Kwarai. Na'am, na'am. Wato wannan saitin zauki ne yake yin sa.
Zauki ne, saboda shi zai sai
Ana aika saƙo sai ka ji wanda yake ciki da wanda baya ciki.
yawa iya nan ake so, iya nan ake so.
Na'am. Ga ta kalmar da iri ɗaya ce.
Iri ɗaya ce.
Eh.
Shehu Ibrahim ya fi dukkanin waliyai.
Yawwa.
To kai ma ka san akwai exception.
A ka gani.
Eh, wa zaduna Katmihi.
Yawwa. Zaukin ka zai ga wanda wani.
Liza ta makalbi kan salautu.
Ba ce Shehu Tijjani shi ne shugaban duk waliyan duniya.
Eh.
Ai ba za ka shigo da sabon annabi ba.
A babu.
Ba su waliyai ne ba annabi ba.
Babu, babu.
Ka gane?
Eh, ba za ka ce Hassan Husaini ba.
Ba za ka faɗa ba.
Eh.
Kaga ba zai yi ba. To zaukin ka zai shi zai tace maka cewa kaza kaza. To sai ka samu shi mai zauki salimi da zauki sa kubutacce daga barin dukkan wani aibu. Da ya gaya ma ya ɗora kai ma za ka hau. Domin irin yadda kai ma bai kullum mura biya kullum murabba.
To sai hali mai kyau. Ina ji shine mataki na gaba ko?
To shi mahalin shi na ƙarshe shi ne aka ce halatul mardiya. To halin mai kyau ya zama to shi ne matakin shi ne kafin na ƙarshe ne ba shakka halatul mardiya. To sharaɗi ne ya kiyaye sallah, kana ga suna yana bin shari'a, yana kiyaye sallah, yana cin halal, yana faɗan alkhairi, in ɓata masa haƙuri, yana zuwa da maƙotansa lafiya. Ga sunan irin su ba duk inda ake harka wata banza ba za ka gan shi ba. Kullum ga cikin ibada, kamewa, tsaya a matsayin da Allah ajiye shi da sauransu. Duk irin waɗannan su ne hali masu kyau. To idan aka samu wannan, kai ba sai an gaya maka ba, ba sai an gaya maka za ka san wannan mutumin kirki ne. Mutum da ke kiyaye sallah kan lokaci, yake ziyara bayan Allah, yake alheri, yake haƙuri, yake azumi, yake kiyaye sallah, yake duk abin da Allah ya ce a bari an bari, abin da Allah ya ce an yi. Ka zama ka sami shi kuma yana da aure, ya tsaya ya kiyaye haƙƙin iyalinsa, yana da 'ya'ya, ya kiyaye haƙƙin 'ya'yansa, yana da kaza. Duk waɗannan abubuwan ya kiyaye haƙƙin maƙota, yana da maƙota, ya kiyaye haƙƙin maƙotakansa, duk da sauransu. Waɗannan in ka duba daga halaye ne da su ne Allah ya faɗa wanda suke Allah ya bi annaba kansu ɗabi'u masu kyau. Ka sani yana da wannan, sai an samu duk ya cika wannan, babu ya cika wannan, da yana da wancan bai da wannan akwai matsala. Duk ya cika wancan sai zamanto a sharadi ne kuma ai an ce wani kuma biyar kabirar nasiya kana irfan imaman saliha.
Ya faɗi, bai ci ba. Imaman saliha.
Sai ya zama salihi ko ya cika wayancan, dan Allah na jarraba bayi ba su da ilimin iri iri. Shi dan ba da ilimin.
Yana da shi.
Wani ilimin shi dan ba da shi, amma ga ƙarshen sa Bal'am dan Ba'ura yake. Fir'auna ba da ilimi, banda annabi Musa babu wanda kai Fir'auna sanin a Taura. To kaga ashe ba misali ba ne. To sai ana da sharɗai, yana ɗabi'u masu kyau, in ka ga wani ɗabi'un zaka ba Allah, zaka samu Allah a cikin sa.
To sai basira ko basiratun ne na ƙarshe.
Eh, basiratun nafiza ba. Ya layi basira kuma ita basirar nan ka san akwai mutumin da za ka yi amfani yana gaya maka abu ya gwanance wajen iya da zai koya maka. Yanzu misali mutumin da ya koya maka mota da ganganci da gudu, haka za ka iya maka. To amma ya zama yana da basira mai kyau, ya san me yake yi. Sharif zai nuna ma cewa fa kai bawan Allah ne, ya nuna ma yadda haƙƙin bayan Allah suke, zai ma kwatatar za ka gane a kusa a karabu kusa kusa, ba ya baka long abin nan ba, dan kankanin abu zai nuna maka cewa ga yadda abu ne ke, yana gaya maka hadisi ko wani aya ko wani aiki da ya nuna maka nan da za ka saurin fahimta. Saboda fahimtar yadda malami ke da fahimta, haka a ɗaliban zai fahimci abu. Idan malami ya iya koyarwa, ya iya faɗa, ya yi bayani a gane, nan da za ka maza ka ba jawabul kalim maza da ya magana Ha, saboda iya magana ga ta karkaji na kamar da saja'i da saja'i, saboda basira da iya magana da ƙwarewa.
Sai a fahimta.
Manzo Allah ya magana jaki ma bai da yake.
Haka sa.
To haka ake so a samu shi. Ba in yazo na maka magana karsa ma me yake nufi ba, ya tama da wani yana ga maka hadisi.
Ai minti 30 baka fahimci abu ɗaya ba.
Ya rasa ma kamawa. Wallahi ko ba Allah, Allah kara masa yarda da kusanci, kara masa albarka. Malami ne ƙirjin kamar ya fashi a ilimi, amma ne zai bayani wallahi sai karsa sai gane ya ga maka mafi alimi kuma ga karatu ba Allah, haka Allah ya jarabe ba Ba.
Shi ba ai mai lamunin magana.
To idan mutum ya irin wannan, to ba zai cika sharɗan ba, dan akwai abin da ka zo kamar tambaya kasa baka amsa.
To Gashi mun gangaro abubuwa, ga lokaci ya cin mana, Ya riƙe mu kacicin.
kuma shehin ka ne ga maka. Wallahi ga lokaci. Wallahi tallahi.
To amma ina ga masu kallon mu da sauraron mu, Sharif, kafin mu nannaɗe wannan shiri na wannan sati, menene kalmominka na ƙarshe a cikin abin da muka tattauna yau?
To na farko dai mu ji tsoron Allah tukun duka ahwalin mu, kuma mu zama masu gaskiya, don a cikin bayanin mu so mu yi magana gaskiya, mu yi lokaci mana kaɗan, mu zama masu gaskiya da kuma sidiqul qasdi. Kuma muna mu yan umma nasiya da kaina, mun dai ji lalle ya zamanto in za mu shiga ɗariƙa mu san a hannun wa za mu shiga, domin ga mana masu ɗariƙa suka shimfiɗa. In mun shiga wani irin aiki kamata mu yi, ya za mu yi?
Wato Sharif, na fahimta tun daga wannan gurin ake samun matsala.
To a nan matsala take, matuƙar foundation bai kyau ba, abin da ya kusan ginin zubiya zai yi. Ai da zarar baka samu shehi mai izini ba, na gani a cikin shekar ɗariƙa shehu idan mutum baya da izini ya baka ɗariƙa, Ko kuma yana da izinin ma ne bayar kawai, sai kuma ya ci gaba da bada azkaru tarbiyya, ya zama shi shehi ne. To da kai da shi duk kun yi condemn. A cikin shekara na 16, na 16 na haka yake. Kaga akwai haɗari. Mutum ɗariƙa kawai zai bayar, amma ya shiga bada kuma azkaru tarbiyya, to ya halaka, ya halakar. Da haka mutum ya san a ina zai karɓi ɗariƙa, waye shehin da zai bayar ɗariƙa, kuma ya karɓa ya kiyaye riƙa yin ta. Kuma ba a dole ba, ka san dan kanka za ka shiga, dan Allah, dan Allah za ka shiga, za ka yi aikin Allah. O ba ta ne kace za ka yi, ba tilasta aka yi ba, o ba ta ne kace kake so ka yi. To ya kamata ka kyautata, ka yana za mu tukula wa rabba kuma fa'alu khaira ala kun tuflihun. Saboda haka ku bauta Allah kuma ku aikata aikin alkhairi, ka samu overtime. To wannan shine abin da kamata yi.
To, masu kallon mu, Sharif Muhammad kenan, sai da Sharif Ɗanlami Mai Kwano. Kai daga ji ka san ahalin abu ne suke magana, kuma na san da yawa 'yan uwan mu san wayannan shuruɗan ba da aka jero, musamman na karɓar ɗariƙar nan da kuma na wato za ma iya bawa wanda yake ba ma musulmi ba ɗariƙar. Kun ji dai Sharif ya yi mana jawabai waɗanda suke gamsassu ne. To insha Allah sati mai zuwa, 'yan uwa, za mu haɗu da ku, za mu ɗora da Sharif akan inda muka tsaya. Za mu tafi kan kuma wato to shikenan, yanzu na karɓi ɗariƙa, ya zan yi a matsayina na muridi, ya shehi zai yi a matsayin tarbiyyar muridi, insha Allah a sati mai zuwa. A nan muke nannaɗe wannan shiri namu mai suna wato Al-Muhadarat, wanda muka mishi take da nasiha zuwa ga Tijjanawa 'yan faira, wanda muke kawo muku tare da Sayyidi Sharif Muhammad Sharif Dallami Mai Kwano. A ƙarshe, Sharif, ai sallama da mutane.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na mana fatan alkhairi.
A to masu kallon mu, a madadina da na shirya da na gabatar da sauran ma'aikatanmu da suka ɗaukar mana wannan shiri da hukumomin wannan gida na wannan talabijin na Madinawa TV, dan uwanku Almusaddiq Kano Baballiya nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai sati.